One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Roma Francis, Cocin Vatican ta tona jimami. Cocin Vatican ta sanar da rasuwar shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya, Fafaroma Francis, yana da shekara 88 a duniya. Marigayin ya rasu ne bayan doguwar jinya da shafe watanni, inda ya kwashe makonni a asibiti yana fama da matsanancin ciwon sanyin haƙarƙari. Fafaroma Francis, wanda aka haifa da sunan Cardinal Jorge Mario Bergoglio, ya hau kujerar jagorancin cocin a shekarar 2023 bayan Fafaroma Benedict na 16 ya sauka daga kan muƙamin. A lokacin naɗinsa, an ɗauke shi a matsayin jagora mai sassaucin ra'ayi, wanda ke ƙoƙarin sabunta ra'ayoyin coci, musamman game da batutuwan da suka shafi rabuwar aure, auren jinsi ɗaya da kuma cuɗanya da jagororin wasu addinai. Duk da haka, bai taɓa canza koyarwar asalin cocin ba. A cikin mulkinsa, ya fuskanci suka da ƙalubale dangane da yadda cocin ke fuskantar zarge-zargen cin zarafin yara, inda ya nemi a ɗauki matakan da suka dace. Sai dai masu sukarsa na ganin cewa bai yi isasshen abu ba don hukunta waɗanda suka rufe laifukan malaman cocin da aka samu da laifi. Da safiyar Litinin, wani babban jami'in cocin ya sanar da mutuwar Fafaroma Francis cikin alhini da jimami. Ya bayyana cewa, "'Yan uwa, cikin ƙunci da baƙin ciki, muna sanar da cewa a misalin ƙarfe 7:35 na safiyar nan, agogon Vatican, Bishop na Roma, Fafaroma Francis ya koma ga Mahaliccinsa, ya sadaukar da rayuwarsa wajen bauta wa Allah da hidima ga cocin." Ya kuma ƙara da cewa, ya koya mana rayuwa da Littafi Mai Tsarki, da karsashi da ƙauna musamman ga talakawa da masu rauni. Mun miƙa ruhinsa ga Ubangiji mai rahamar da bata da iyaka. Fafaroma Francis shine Fafaroma na farko daga nahiyar Amurka kuma daga kudancin duniya gaba ɗaya. Bayan ya sa ya wato hakan ya sa ya kafa tarihi, kasancewar ba a taɓa samun Fafaroma daga wata nahiya ba bayan Turai tun bayan rasuwar Fafaroma Gregory na uku, wanda aka haifa a Syria a shekarar 441, wato a shekarar 741. Magabacinsa, Fafaroma Benedict na 16, ya kafa tarihi a lokacin nasa, inda ya zama Fafaroma na farko da ya yi murabus daga kujerar shugabanci cikin kusan shekaru 600. Rasuwar Fafaroma Francis babban gibi ne ga ɗariƙar Katolika da mabiya ta duniya, kasancewar ya kasance jagora mai ƙoƙarin kawo sabbin salo da sassaucin ra'ayi a cikin harkokin addini da rayuwar yau da kullum. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Zagaye sahun juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.